A cikin Alƙur'ani ya siffanta ahli Badar da cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlihim ra'ay al-'ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Tafarki ne mai idan mun kalli yadda ahli Badar suke, sun taho da kyakkyawan niyya suka ɗaura al'amarin jihadi wanda a zahirin shi babu alamun nasara, amma wulayansu ga Allah ta hannun manzo Allah ya sanya suka tsayu, suka dogara ga Allah, suka yi jihadi, Allah ya ɗaukaka kalmansa ta hannunsu. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru hiya as-sufla fa ayyadahu Allah bi nasri wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Sai Allah ya juyar da nasaransa ta hannunsu shi, domin shi Allah yana ba da nasaransa ga wanda ya so ne. A nan wajen sai mun fahimci irin yanayin yadda ma'abota Badar, a koma cikin tafsirin su Malam Hafizahullah wanda suka yi akan waɗannan ayoyin, za a ga yadda su malam suka fito da darussan da suke cikin wannan. Yana da muhimmanci ga duk wanda yake jin cewa ya tashi zai sa'ayi a cikin al'amarin jihadi fi sabilillah. Ba al'amari ne na ɗagawa ba, ba al'amari ne na jin kai wani ba ne, al'amari ne na tafiya ka sallama komai domin ɗaga kalman Allah. Allah ya amfani da kai da kuma yin sa'ayi domin kare hasken Allah. Al-mubalighuna fi nusrati awliyaihi kenan. Azabuna an ahli Abbas ba kawai sallamawansu da gaskata Imam Hussein ba ne. Akwai wafa a ciki, akwai nasiha ɗin. Tarihin shi in ana bi kamar yadda malamai suke karantar da mu, za a ga gaɓoɓi wurare da yawa waɗanda wannan shaidan da Imam Ja'far Sadiq yake masa ba kawai shaida ba ne, shaida ne da ta cika da adalcin Allah cewa ya cika akan waɗannan abubuwa. Kuma ba zai yi musamman mu da muke a wannan zamani mai girma, zamani ya shirya ma bayyana Maulaya sahibul asr wa zaman. Tafiyar mu a cikin al'amuran Abul Fadl Abbas ta wannan ɓangarorin shi ne zai shirya mu, ya shirya ruhin mu, ya shirya tsayuwar mu, ya zama cewa mun tsaya ma Maulaya sahibul asr wa zaman a matsayin Abul Fadl Abbas a gare shi. Tayo mutum ya ce to ai Imam yana gaiba, mutum ya iya riskan isma wannan Maulaya Abul Fadl Abbas ya iya samun wannan. Hafizan lidini, wannan faqihin zai zama mai kariya ga addini, ba mai kare addini ba. Shi a aikace zai zama kariya ne ga addini, a aikinsa da maganganunsa yana tafiyar da aikinsa cikin bawa addini kariya. Mukhalifan li hawahu, ba a cikin bin son rai ba ne, kamar yadda Shahid Ahmad ya nuna mana a cikin zaɓe shi baya tarko aula. A lokacin da zaɓi ya zo dukkanin su kyawawa ne, amma ba zai aje aula domin ɗaukan sauƙi ba. Ya zama ga hanyoyi biyu wanda dukkanin su ya tabbatar da ingancin su, ya zaba sai ya duba ya ga a bisa maslahar shi wannan zai ɗan fi sauƙi zuwa ga Allah yake akan. Bi ma'ana ba yana shiryatar da al'umma akan wani aiki daban wanda idan imamin zamanin baya nan gaba ya shiga gaiba, idan ya dawo zai canza wani aiki. Irin aikin da wannan shugaban yake shi ne zai. Akan wannan ma'anar muka samu gamsuwan cewa wanda ya cika waɗannan sharuɗa ɗin, to miƙa mushi wilaya mutlaƙa kamar miƙawa Maulaya sahibul asr wa zaman wilaya mutlaƙa ne. To a lokacin da aka samu gamsuwa da yaƙini na samun wanda ya cika wannan shara'i ɗin, to tafiya akan irin wannan hanyar da Allah ya sauƙaƙa mana, ya cire mana shubuhohi da ruɗu da hanyoyin da zai iya yiwa mu karɓi da'uf a cikin al'amari, inda ya zama cewa a misdaƙin ma'auni hanyar da zai yi nafs ta ginu ta iya zama cewa ta kai gayan mataki, to Allah ya ajiye mana Maulana Abul Fadl Abbas a matsayin wannan misali, har ya zama A cikin matsayin shi Allah subhanahu wa Imam yana kwatanta cewa kamar yadda Maula Amirul Mu'minin alaihi salam sallallahu alaihi wa alihi, to Maula Abul Fadl Abbas shine ƙofa na zuwa ga Maula Al-Husayn alaihi salam. Shi Maula Abul Fadl Abbas dukkan wani abu, dukkan wani matsayi, dukkan wani girma, da dukkan wani falala, da dukkan wani darussa wanda al'amarin Imam Hussein yake da shi, da dukkan abin da za ake samu, da dukkan baya-baya na Allah da yake cikin al'amarin Imam Hussein, to idan kana son ya sauƙaƙa a gare ka, baka bi ta saman katanga ba ko kai hauma-hauma, to ka biyo ta ƙofar Abul Fadl Abbas. To idan kuma kana son ka bi ƙofar Maulana Abul Fadl Abbas, ka je ka samu fahimta na daga wannan saƙon da Imam Ja'far Sadiq ya ba wa muwale a cikin fahimtar Maulana Abul Fadl Abbas. To insha Allah ba ni da haliyan yin magana akan isarin Maula Abul Fadl Abbas wanda yana daga cikin darussa masu girma. Ba ni da ahaliya kan yin magana na muwasat ɗin shi, ba ni da ahaliya akan magana akan yanayin ginin sadaukarwar shi da haƙiƙin al'amura akan falalan shi da girman da Allah ya bashi da shaidar da ya samu da Imam Ja'far Sadiq ya ambata a cikin wannan ziyara. Abu guda da nake son na nusar da mu a babin kulasa shine Maulana Abul Fadl Abbas, musamman ga waɗanda suka ɗaura niyya na tafiya zuwa ga Allah, na tafiya a tafarkin da za su samu Allah, to kamar wani samari ne na dukkanin abin da ake son a yi na samu a musulunci. To shine in an tambaye ka wani irin wani ne samari na musulunci, to ka ce rayuwar Abul Fadl Abbas. A ina za ka same shi? A cikin ziyarar da Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya tattace mana, yi mana bayanin hanyar tafiya zuwa ga Allah ta hanyar Maulana Abul Fadl Abbas. A ƙarshe akwai ɗan saƙo da zan ba da wanda
Ba na gani yayin da nake da buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba na roƙon Allah da kowa sai da ziyara Imam Hussein. Kuma wata ziyara wani abun ma kafin in gama ziyara ko kuma a'a ina gama ziyara buƙata ce take nema na ba ni nake neman ta ba. To wannan sirri ne daga cikin sirrin Imam Hussein, kamar yadda ya cewa imamai dukkanin su kulluna safinatul naja walakin safinatul Hussein asra. Saboda haka mu roƙa Allah zai yi, zai ya buɗa mana insha Allah. Da yake akwai
Wato aƙalla kullum ya ci da mutum ɗaya. Wato ko abincin mutum ɗaya za ka zubo a take away daga abincin da kake ci, to ka zubo take away guda ɗaya ka taho da shi, idan ka zo ka miƙa wa na kusa da kai, ko da haka kai to ka ba da gudunmawa. Kuma na faɗa kamar yadda malamai suka faɗa, idan ka ba da abinci a wannan wurin to Imam Hussein ka bawa, kuma idan ka ga an baka abinci a wannan wurin Imam Hussein ne ya baka. Saboda haka yana da kyau a lura da wannan. Abu na kusa da ƙarshe, batun cewa wato ranar Ashura ta kama ranar Talata, Talatan nan mai zuwa. Kuma yau muna Lahadi, gobe Litinin, na yau muna Asabar, Lahadi, Litinin, sai ranar Ashura. Mun shirya ko ba mu shirya ba? Hal min nasirin yansuruna?
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Saboda haka kowa ya shirya ya tabbatar ya yi gagarumin shiri dangane da batun Ashura. A ƙarshe, cikin alhini da damuwa muke miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga shugaban halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da shahadar Abul Fadl al-Abbas